Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar dakarun Hizba sojojin ma'aiki sun tarwatsa wani bikin 'yan hansin da aka shirya da nufin fidda wanda ya fi ƙwazo, musamman ma yayin su kuwa. Za ku ji koken al'ummar unguwar Badawa da suka ce sun wayi gari da ganin yadda wani hamshaki a unguwar da ke kirarin cewa yadda ya dama haka kowa zai sha ya gayyato wasu mutane sun rushe musu masallaci, duk kuwa da cewa ba tare da an samarwa da al'ummar unguwar wata mafitar ba. Ana sa ran miliyoyin mutane za su shigo nan Kano domin dai halartar maulidin tunawa da rayuwar shehin malamin nan Sheikh Ibrahim Inyas, wanda Asabar mai zuwa za a gudanar a nan Kano ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, kuma khalifan ɗariƙar Tijjaniya. A daidai lokacin da hukumar ladabtar da alkalai ta jihar Kano har ma da ma'aikatan shari'a ta fara taron makara a kotuna, har ma dai an gano yadda wasu alkalai suka dinga diddike ta jikin gini, yayin da kuma wasu manya suka dinga kome, sai dai kash dukkaninsu dai sun shiga rijistar makara. Yayin da a hannu guda kuwa wani ɗan sanda ya tsinci talatarsa a Laraba kan zargin yadda ya tafi da wata matashiya gidansa ta kwana a can, duka dai da sunan cewa ya ba ta mafaka. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin da kan yi bibiya har ma da binciken ɗaiɗai a dangane da lamuran da suka shafi talaka da nufin dai mai kaya a bar masa kayansa, duk da yake dai a wasu lokutan ɗumi kan biyo baya, to amma dai babu komai, domin kuwa duk irin dukan da za a yi wa jaki ta banjiya ne. Fata dai Ubangiji ya tona asirin marasa gaskiya, amin. Bari mu faro shirin na yau da yadda rahotanni ya zuwa yanzu ke tabbatar da yadda rundunar sojin ƙasar nan suka hallaka wani makusanci ga shahararren ɗan bindigan nan Bello Turji a daidai lokacin da rundunar sojin ke ci gaba da atisaye da nufin dai tarwatsa 'yan bindigar waɗanda suka yi daba-daba shekara da shekaru suna uzura wa jama'a. Wannan dai na zuwa ne ƙasa da kwanaki 5 bayan da rundunar sojan suka hallaka ɗaya daga 'ya'yan Bello Turji, har ma dai a wannan karan rundunar ke cewa ɗaya daga cikin manya-manyan kwamandojinsa yanzu haka dai yana lahira, waɗanda suka shahara wajen kama mutane har ma dai da ƙaƙaba wa jama'ar da ba su ji ba ba su gani ba haraji a garuruwansu na haihuwa. To amma dai mai sauraro, wannan ma dai turke ne, bari mu yi birki a nan. Alabashi a shirinmu na gaba za mu ɗora a kan irin nasarorin da rundunar sojin ƙasar nan ke samu a jihar ta Zamfara a yaƙin da take yi da masu garkuwa da mutane har ma da 'yan bindiga. To daga jihar Zamfaran kuma bari mu koma jihar Katsina, a inda wata ƙungiya mai zaman kanta da ke rajin kare haƙƙin ɗan adam a jihar a ƙaramar hukumar Dutsen Ma ƙarƙashin jagorancin Kwamar Mai Yasin ta jagoranci shigar da wani ƙorafi ga kwamishinan 'yan sandan jihar bisa zargin wani DPO a ƙaramar hukumar Dutsen Ma CSP Bello Gusau ya ɗauki wata yarinya 'yar shekaru 15 a duniya da ake tsare da ita a caji ofis ya kuma kai ta gidansa, a inda a cewar ƙungiyar a can dai wannan yarinya ta kwana. A cewar ƙungiyar, kafin ta ɗauki matakin kai ƙorafin ta gudanar da bincike mai zurfin gaske tare da tattara hujjoji da suka tabbatar da cewa lallai waccan yarinya a gidan DPO ta kwana ba ofishin 'yan sanda ba. Ƙungiyar ta bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar CP Aliyu Musa ya ɗauki batun da muhimmancin gaske, domin dai a ce wasu duk lokacin da suka koka musamman lamarin da ya shafi ɗan adam kai tsaye, kwamishinan 'yan sandan na ba su haɗin kai tare kuma da yin abin da ya dace. A don haka ne ma suka ce a wannan gabar dole ne su yaba masa. Ƙungiyar ta ce mai ƙarar dai ta tabbatar musu cewa ta kwana ne a gidan DPO kuma shine ya tilasta mata zuwa. Sun ce sun kuma ɗauki muryarta a lokacin da take tabbatar da hakan. Suna masu cewa babban burinsu kwamishinan 'yan sandan jihar ya ɗauki matakin da ya dace, domin kuwa dai iya abin da suka sani duk wanda ake zargi hukuma ta samar da inda za a ajiye shi, ɗaukan mai laifi ko wanda ake zargi a kai shi gida ko kaɗan wannan ba aiki ba ne. Yayin da nan kuma wata baiwar Allah ce ta leƙo filin a inda take roƙon al'ummar ma'aiki musamman ma farawa da mai girma gwamnan Kano da cewa ya taimake ta ya taimaki rayuwarta, domin dai a halin yanzu tana cikin wani mawuyacin hali.
Malama Khadija, wadda ta bayyana cewa iya asalin rayuwarta dai 'yar gidan Nasarawa ce, wato dai gidan marayu na Nasarawa, wadda a halin yanzu bata san kowa nata a duniya ba in banda mai girma gwamna ya taimaka mata, domin kuwa tun bayan da aka ɗaura mata aure tun tana wancan gida rayuwa dai ta yi mata atishawar gari, wanda a halin yanzu ma a inda take ɗan samu ta muskuta ana barazanar korarta.
Sunana Hadiza Muhammad daga nan karejin Kaminu. Abin da ke tafa da ni shine ina roƙon mai girma gwamna ya duba Allah ya duba annabi ya tallafa mana da muhallin da za mu zauna. Na baro na yi aure, na fita daga gidan marayun yara da ke Nasarawa, na rabu da mai gidan tsawon shekara 20, mu muke riƙe da kanmu, ci da sha mu muke yi wa kanmu. To mun rabu da mijin inda nake fuskantar matsalolin rayuwa na yau da kullum, wanda ci da sha ma yana gagaranmu da sauransu. Inda ya bar yaro, yaro yana ta watan gaririya kuma ba mu da inda za mu zauna. A gidan haya nake inda aka bani notice a yanzu. Ina roƙon mai girma gwamna don Allah don annabi da ya taimaka mini a halin da nake ciki.
Da fatan dai al'ummar ma'aiki za a taimaka kamar da yadda aka san ku da taimakawa. To bari kuma mu je batun koke, a inda nan kuma koken dai yana da alaka da yadda al'ummar unguwar Badawa Tsaure suka koka abin da suka kira wayewar gari kurum suka yi na ganin yadda wani mutum a unguwar da ke da'awar cewa yadda ya dama haka za a sha ya gayyato wasu katti sun rushe musu masallaci, har ma dai suka ce hakan dai ta faru ne da da'awar da wancan mutum ke yi cewa wancan guri zai haɗe shi a jikin wani otal. Al'ummar unguwar dai sun kuma ƙara da cewa takaddama akan wannan waje tuni dai lamarin na gaban kotu, kuma tun shekarar da ta gabata ta ba da umarnin cewa kowane ɓangare waya kifa inda amrihi. To amma abin mamaki wannan mutum ya gaban kansa wajen rushe wannan masallaci. A don haka ne ma tambayoyin da suke, shin wannan mutum wai ya fi ƙarfin doka ne? Amma dai ga ɗaya daga cikin mazauna waccan unguwa da yake bayyana cewa tun dai da wannan lamari ya faru, su dai masu bin doka ne, ba kuma za su daka ta tasa ba a yi ta baraɓaɓiya a cikin unguwa. Don haka ne ma sun ɗauki matakin kai lamarin gaba.
Naira 5 a ciki da ya sanya a cikin wannan masallaci da yake maƙwabtaka da gidansa. So ya yi kirarin zai rushe dan zai yana buƙatar wajen wai zai yi hotel. Ba shi da wannan hujja saboda magana tana kotu, an ba shi court order tun a ranar 22 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 da ta gabata aka ba shi court order. Abin har ya je gaban alkali an yi ruling an ba shi court order. To shine ya zo nan ya karan tsayewa a koken da muka yi shine hadafinsa na cewa zai rushe masallaci, an yi masa masallaci a filin gidan shi. Bayan kuma wannan fili hanya ce ta wucewa ta mutane da suke yi, kuma masallaci bai raɓi hanya ba, kuma ba a cikin gidansa yake ba. To wannan shine muka maza muka kai wa kotu wannan ƙara, kuma kotu ta saurare mu har ta bashi wannan daman ya tsaya a matsayinsa har sai ta gama rulin kafin nan a san yadda za a yi. Saboda masallaci na al'umma ne ba na wani ba, al'umma ce take kula da shi. Idan ya koma cikin gidansa to mallaki ya koma nashi kenan, zai iya wata rana zai iya cewa zai rushe ko ya hana sallah a masallaci. To ganin wannan shi yasa muka ki yadda da wannan kudirin nashi, ta kai ta kawo safiyar injiniyansa da wani mai unguwa da suka haɗa kai suka haɗa baki da shi suka rushe mana masallaci. Shi mai unguwa ne na Tsauni, wanda kuma masallaci ba a yankinsa yake ba, shi ma muna tuhumarsa da shiga hurumin da ba nashi ba.
Sai dai a lokacin da muka tuntuɓi wanda ake wannan koke a kansa, Abubakar Widi Jalo, ya bayyana cewa wannan lamari fa ba haka yake ba, domin kuwa shi wannan gida da ake maganarsa shekaru 50 kenan tun shekarar 1972 suke da mallakarsa, kuma jikin katangarsa aka yi masa wannan gini, kuma duk irin hanyar da zai bi wajen neman maslaha ya bi, a don haka ne ma ya korafi ga hukumar ƙasa da safiyo, su kuma suka yi aikinsu. Yana mai cewa a raɗin kansa ya ambata cewar wani ɓangare daga gidansa zai mai da shi masallacin, to amma dai saboda abin da ya kira waɗannan mutanen unguwa suna da wata manufa daban suka ƙi amincewa lallai sai dai a bar masa wannan gini a jikin gida. A don haka ne ma ya ƙorafi zuwa ga waccan hukuma, su kuma suka yi abin da ya dace ta fuskar dokarsu.
Ni suka kai kotu cewa a dakatar da ni da ga rushe masallaci, amma ni tuntuni na riga su kai kara na yi complain cewa wa'ansu sun trespassing cikin filina. A cikin filina suka yi gini, a cikin katanga kuma a kan hanyar ruwa suka yi gini. Saboda haka land, Ministry of Land da KNUPDA su ne suka zo suka rushe.
Kuma tun June 25 land suka tura wa KNUPDA cewa a yi demolition duka illegal structures ɗin da aka gina a kan filina. Saboda haka maganan kuma kotu da suke yi, eh, sun kai ni kotu, amma ni suka yi kotu ba land ba. Saboda haka land su babu ruwansu a wannan maganan kotu. Eh, da ce suna so su dakatar da land, da sai su kai land da KNUPDA kotu. So ba wai mun haɗa baki da ko ba wanda muka haɗa baki da land ne, kawai suka yi aikin su, aikin su ne kula da irin wannan abubuwa. Da muka fara musu magana cewa gashi nan ko zo kuma na gini akan fili, kuma ba ku tambaye wannan yake cewa ba ku tambayi izini ba.
izini
Sai muka ba su muka ce musu to a shigo da masallacin, mu za mu gina masallaci a cikin gidan, in ya so a dan buɗe musu ƙofa. Suka ki. Muka kai su kara Hizba. Hizba suka kira su, aka tambaye su waye ya baku waje? Babu. Ina takardanku? Babu. Hizba suka zo wajen physically suka yi inspection, suka ga lalle lalle inda suka yi gina nan bai dace ba, a fili ne kuma a kan drainage line. Hizba sai suka nemi su yi a samu maslaha. Na ƙara promising cewa ni su nuna waje ko ina ne a wannan area za mu gina musu sabon masallaci, kuma sallah na kwana ɗaya ba za a daina a masallacin nan ba sai ma an gama gina masallacin. Amma duk da haka suka ki.
To Allah ya kyauta. Can kuwa daga Sakkwata birnin Shehu, hukumar Hizbar jihar ce dai ta ayyana tafke wasu mutum takwas da ake zargi da shirya wani taron baɗala, wai da sunan cewa an shirya wancan taro ne wajen gano wanda ya fi ƙwazo, musamman ma dai wajen sauke haƙƙin iyali. Sai dai bayanai dai sun tabbatar da cewa wannan taron ta'asa da rashin ta ido an shirya gudanar da shi ne a yammacin Litinin ɗin nan a wani waje mai suna Plus Center da ke kan titin Maiduguri a birnin na Shehu. Abin takaici, a birnin Shehu ba mai sauraro. Sai dai kawo yanzu dai ba a bayyana ko su wane ne waɗannan mutane ba, sai dai daga bisani rundunar soja a jihar ta bayyana cewa wai waɗanda aka kama mutanensu ne. To mutanensu ta yaya? Cikin wani faifan bidiyo dai na kai tsaye, mataimakin kwamandan Hizban na jihar ta Sokoto, Dr. Abubakar Usman Raba, ya bayyana cewa waɗannan mutane dai kame su ya zama tilas, musamman dai la'akari da mugunyar bayanan da suka samu cewa abin da suke ƙoƙarin yi ko kaɗan ba daidai ba ne a tsarin al'ada har ma da addini. Ya ce sun tura jami'an su cikin fararen kaya zuwa wancan waje kuma suka tabbatar musu da cewa wannan ta'asa ake ƙoƙarin haɗawa, don haka ne ma ba su da wani zaɓi, dole su afka wajen tare kuma da kame duk wanda suka samu. Yana mai cewa a wannan gaba ba za su saki kowa ba sai sun tabbatar da cewa doka ta yi aikin ta yadda ya kamata. To Allah ya kyauta, kuma da fatan Ubangiji ya kare mu da faɗuwar kuttun fitsari. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Sani Haruna, Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar, nake mana fatan saduwar.